Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kaftin Umar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakan yasa lokacin da malamin ya zo ya sa ta mai da hankalinta tana koyon karatu sosai. Sannan Allah ya dube ta, ya dubi zuciyarta da niyyar da ya sa brain ɗinta ya buɗe, duk abin da take koya tana fahimta daidai gwargwado kamar koyaushe. Yau ma tana zaune akan prayer mat ɗin da ke ɗakin tana tilawa karatun Alƙur'ani Mummy ta shigo. Kallon da ta yi idanun ta lumshe tana yin hadda ta washe, wasu hawaye ne suka sauko wa Mummy na tausayin ɗiyar ta. Ta sa hannu ta yi ta share, sannan ta yi sallama ta shiga cikin ɗaki. Amsawa Abiya ta sannan ta ce, "Mummy, ke ce?" Kallon ta Mummy ta sannan ta ce, "Diya, har yanzu baki yi breakfast ba fa. Haba, ya kamata a ce by now kin cire komai a ranki, ki manta da past, ki fuskanci present ɗin. Na kula fa kina da sa ma kanki damuwa da yawa." Ajiyar zuciya Abiya ta saki sannan ta ce, "Momi kenan, har kina tunanin zan manta da mugun tabon da Daddy ya yi ma rayuwata? Yanzu sai kike ganin zai zo ya ce yana so, wa kike ganin zai zo ya ce yana so na idan ya ji labarin abin da Daddy ya aikata?" Hawaye da suke zubo mata ta share sannan ta ce, "Momi, ba zan miki ƙarya ba, wallahi ke nake kamar ji nake kamar in mutu in huta. Na gaji da wannan rayuwar, na gaji wallahi, bana jin daɗin zama da duniyar nan. Wannan karatun Alƙur'ani da kika ga ina yi shine abin kaɗai abin da yake sanyaya min zuciya, yake kuma rage min raɗaɗin abin da Daddy ya yi min a zuciyata. Ajiyar zuciya Momi ta sauke sannan ta ce, "Kar ki damu diya, komai mai wucewa ne insha Allahu. Sai kin ji kin samu miji mai hankali, mai nutsuwa, mai jin tausayi, wanda zai riƙe ki tsakani da Allah cike da so da ƙauna, wanda ba zai dubi abin da mahaifinki ya aikata ba." Bayan wasu watanni hankula duk sun kwanta, kowa ya bar wasu Allah lamuransa. Kamar koyaushe yau ma Zara na zaune a main bedroom ɗinta tana kallo a laptop ɗinta. Shiru ta can yana tuna halin rayuwa. Bata taɓa tunanin cewa wai akwai ranar da za su rabu da Sadiq ba, sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci komai ya canza. Cikin ikon Allah ta mai da al'amuranta ga Allah, don ta san shine wanda ya fi sanin daidai akan abin da ya ƙaddara wa bawansa. Zaune Ammi take da Abba saboda ya ce yana son magana da su. Kallonsa ta yi cike da wani irin yanayi sannan ta fara magana, "Abban Zara, dama na ce ne ka zo mu yi magana game da abin da ya faru da yarinyar nan. A gani na tunda yanzu komai ya wuce, kuma shi wancan har ma ya yi aurensa, to me zai hana ka nema wa Umar auren yarinyar nan? Ni kuma na maka alƙawarin cewa za mu taimaka wa amanar maman, za mu tayi mama amanarta." Wani irin farin ciki ne Abba ya tsinta kansa a ciki wanda bai taɓa ji, cike da jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah, gaskiya na daɗe ban ji farin cikin da na ji yau ba, kuma na gode wa Allah da ya sa zan bayar da auren Zara gurin wanda ba ni da haufi a kansa, wanda na san ko bayan raina ba zai taɓa cin amana ta ba." Amma shi Umar ɗin ya san da wannan maganar kuwa? Kallonsa Ammi ta ce, "Kar ka damu, zan yi magana da shi, kuma na san zai amince da wannan auren, don haka kar ka sa wa wannan a zuciyarka." Haka suka zauna suka ɗan tattauna akan maganar sannan suka rabu. Kamar kowane weekend yau ma Umar na gari. Yau ma a kamar kullum ya zo gaishe da Ammi. Bayan sun gama gaisawa ta kalle shi sannan ta ce, "Dama ina son za mu yi magana ne da kai. Kana da lokaci ne yanzu ko sai anjima? Just kawai ka sa lokaci, I want to talk with you." Dukar da kai yayi ya ce, "Haba Ammi, har sai kin ce in sa mana lokaci? Kawai ki saka duk time ɗin da kika ga ya dace." Ajiyar zuciya Ammi ta ce, "Shikenan, yanzu ma za mu iya yin maganar kenan." Jinjina mata kai yayi tare da cewa, "In Ammi, za mu iya yi yanzu." Kallonsa ta yi ta ce, "Ka san na daɗe ina maka maganar aure amma ka yi banza da abin, baka kula ni. Shikenan, yanzu na zaɓa maka mata wacce na san tarbiyyarta da nagartarta, wacce za ta iya kula da kai kuma yaran da za ka samu nan gaba." Shiru kawai Umar ya, zuciyarsa na wani irin bugawa. Aure kuma wa Ammi ta samo mai da zai aura? Shi dai ya ji, shi dai ya bani. Kallon Ammi ya ce, "Ina jin ki Ammi, wace ce, a ina take?" Kallon shi ta yi ta ce, "Haba, ba wata bacce hab illa Zara." Cike da firgita ya ce, "Zara kuma Ami, wannan ƴar ƙaramar yarinyar?" Kallon su Ami ta ce, "Yarinya kuma? Shikenan, je ka, amma ina tabbatar maka da cewa dole ka aure ta, ko kana so ko baka so. Na faɗa maka, in ba haka ba za ka fuskanci mummunan hukunci daga gare ni wanda baka yi tunani ba." Ajiyar zuciya ya sake sannan cike da sanyin jiki ya ce, "In Allah Ami, ki yi haƙuri, ban faɗi haka don ranki ya ɓaci ba. Na ga yarinyar nan ba so na take yi ba, bana so a ƙware ta, don kar a zo a aikata abin da za a zo ana da na sani." Kallon shi Ammi sai ta ce, "Kar ka damu, komai zai tafi yadda ya kamata, tunda kai dai ka amince ai shikenan, je ka, Allah yi maka albarka." Miƙewa yana amsawa da "Amin ya rabbi." Ko da Mami ta faɗa ma Zara abin da ake ciki, kuka ta saka mata tana cewa, "Allah Mami, ba son sa, ba na son sa. Shi ma haka, kin ga fa yanda yake zalunta ta, ta ya zan zauna da shi? Ni dai gaskiya ki faɗa ma Abba ba na son sa." Kallon ta Mami ta yi cikin matsananciyar ɓacin rai ta ce, "Zara, ni kike ma haka? Dama akwai lokacin da za mu umarce ki da abu ki bijire mana. Shikenan.
Shikenan, ki yi yanda ranki yake so. Firgita Zara ta yi jin abin da mami ta ce, tasowa ta yi ta riƙo hannun mami tana cewa, "Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ina cikin tashin hankali ne shi yasa kika ji na faɗi haka. Shikenan, na amince da abin da kika ce, Allah ya sa hakan shine yafi zama alkhairi a rayuwata da addinina." Wani murmushi ne ya gewaye fuskarta daga bakin mami. Share hawayenta ta yi ta ce, "Na gode sosai, insha Allahu sai kin samu rayuwa mai kyau da Umar. Yanda kika mana biyayya, ke ma Allah ya baki masu yi miki biyayya. Yanda ba kya son ganin ɓacin ranmu, ke ma Allah ya baki waɗanda ba sa son ganin ɓacin ranki." Sannan ta rungume ta a jikinta tana lallashinta. Sai da mami ta tabbatar da ta bar kukan sannan ta tashi ta bar ɗakin. Shiru Zara ta yi tana tunanin wai yanzu shikenan aure za ta yi kuma ba kowa za ta aura ba sai ya Umar. Ta bani wannan mugun yanzu za a aura mata, ta je gidan yayi ta zalunta ta. Shiru ta yi tana tuna yanda mami ta yi ta sa mata albarka sannan ta amince da auren. Wani murmushin farin ciki ne ya subuce mata kamar daga sama ta ji ihun Husna tana cewa, "Amaryar mu, wai ina amaryar gidanmu ne?" Shiru Zara ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Shigowa ɗakin ta harara Husna ta watsa mata tana cewa, "Allah zaki sa ni in zaki sani ina kiran ki kina min shiru." Kallon ta Zara ta yi ta mayar da ce fuska ta ce, "Bestie, yanzu shikenan ya Umar za a aura min? Allah tsoro nake ji. Kin ga dai yanda yake treating din mu a gidan nan." Dariya Husna ta ce, "Haba diya, kar ki bani kunya mana, kar ki ba da mata, ai matsayin kanwa daban, matsayin mata daban. Dan haka ina tabbatar miki da cewa sai kin sami yaya Umar yanda baki taɓa tsammani ba. Ba zan rututu miki shi ba, amma kuma zan ce babu kamar shi a cikin mazan ba, amma ina tabbatar miki da cewa kin dace dai a duniya sai kuma fatan lahira. Kar ki ga dan yana dan uwana ne nake faɗar haka, ke kanki kin san waye ya Umar. Babban burin kowace mace ce shine ta samu miji mai haƙuri, juriya, tsoron Allah da kuma imani, wanda ya san addini. Don haka insha Allahu zaki samu haka daga ya Umar, kuma Ubangiji zai dubi biyayyar da kika masa Abba ya baki abin da zai zame miki alkhairi a duniya da kuma lahira." Ajiyar zuciya Zara ta sake cike da gamsuwa da abin da Husna ta ce mata. Kamo hannunta ta yi ta ce, "Babban abin da mace ke nema a duniya shine gamawa da iyayenta lafiya, samun miji na gari da sauran abubuwa, amma ni zan ce rayuwa ta gama cika ba in har baka samu mai baka shawara na gari ba da nuna maka gaskiya ba. In dai diya ban san me zan ce miki ba, samun aminiya na ƙwarai kuma ƴar uwa kamar ki a wannan zamanin yayi wuya. Na gode Allah sosai, Allah ya miki albarka, saka miki da alkhairi. Ba zan taɓa mantawa da gudunmuwar da kika bani a rayuwata ba tun muna yara har kawo yau. Ke ta daban ce, in na ce ke ta daban ce ina nufin ta daban a cikin ƙawaye da kuma ƴan uwa." Saboda farin ciki na cikin da Husna take ciki bata san sanin ta rungume Zara ba tana cewa, "Sister, Allah ya sanya alkhairi cikin auren ku, Allah ya albarkaci wannan tarayyar, Allah ya sa a ce gwanda da aka yi, amin ya hayyu ya qayyum." Ta ansa da shi. Zama Husna ta yi ta fara shirya abubuwan da za a yi da bikin. Binta kawai da Sara ta yi da kallo ba tare da ta ce komai ba. Event kuwa an sa sun fi kala uku, kaya kuwa har da na garari take list ɗin. Kallon ta Zara take ta kafin ta ce, "Diya, wai wa zaki zai ba da kuɗin siyayyar waɗannan kayan?" Kallon ta Husna ta yi tana hararar ta kafin ta ce, "Wa zai ba da kuwa in banda ya Umar? Ai ba ni zai sa newa ba, matarsa zai wa." Dariya kawai Zara ta yi tana cewa, "Kin san dai halinsa, sai ya kakkarya ki da list ɗin." Dariya Husna ta ce, "Haba dai, wacce ai wace bebin yanzu fa ba da ba ne, da aure na inda rabo ma sai ki ji nan da 9 month ana sauna kawai ya kama duka na, ai kam da sai ya ji hubbi na ya rama mun." Dariya Zara ta yi tace, "Lallai yarinyar tun baki tafasa ba har kin ƙone, kin fi ƙarfi na yanzu gaskiya." Murmushi Husna ta ce, "Haba dai, ai ni tuni har ya tafasa, ƙonewar ne dai ban yi ba." Haba haka Husna ta yi ta janta da hira daban-daban har sai da ta saki jikinta tana dariya kamar ba wacce take kuka ɗazu ba da matsananciyar damuwa ba. Ko dai ya ji yanda ake ciki Jabir, ka dai ji yanda ake ciki Jabir, wallahi yanzu ban san yanda zan yi in guje ma auren yarinyar nan ba. Ni ba Allah ta yi min yarinya. Jabir dai ya kwashe da dariya yana cewa, "Haba angon Zara, tun yanzu kake faɗin haka? Ka bari in an je gun, in dai ta yi maka ƙanƙanta to ni na maka alƙawarin zan zo in samu Abba in mai magana." Duka Umar ya kai masa yana cewa, "Wannan yaran baka da hankali kai, ina tunanin ka ya baka kenan. To ni ba haka nake nufi ba, kuma ma kaga yarinyar nan ba wai tana sona ba ne, kawai dai ta yi biyayya ne, ita kuma Ammi ta dage wai sai na aure ta." Sai ta murya Jabir ya sani ya fuskance shi yana cewa, "Haba dai, haba dude, ka san dai iyayenmu ba za su taɓa cutar da mu ba, kullum suna ba mu umarni mu yi abu ne in sun hango alkhairi a wannan abun, so kawai ka yi biyayya, ƙila shine alkhairi a gare ka. Kuma ma yarinyar nan da kake gani she is calm, ba ta da wani damuwa." Kallon shi Umar yayi ya ce, "Jabir, ka san bana son raini, shi yasa sau da dama zaka ga bana zama in yi soyayya." Murmushi Jabir yayi yana cewa, Kar ka ce haka, ita Husna da dama aurenta ta raina ni ne, da na aure ta ta raina ni ne."
Bata raina ni ba, sai ma wani girmama ni da ta ƙara a idanuwanta. Don haka please ka bar wannan zancen, let's do what is right. Jinjina kai Umar yayi ya ce, shikenan, Allah ya sa hakan shi yafi zama alkhairi. Amin, Jabir ya amsa da shi. Shirye-shiryen biki ya kankama, sai shiri ake ba kama hannun yaro. Husna ce ta shigo cikin ɗakin da ake ma Zara gyaran jiki. Kallon Zara tayi ta ce, "Bestie, ki ce ma angon ki ya ƙara min kuɗi, ni fa wannan kuɗin ya min kaɗan." Kallon ta Zara tayi ta ce, "Kina nufin wannan kuɗin yayi kaɗan?" Gyaɗa kai Husna tayi ta ce, "Eh mana." Jijjiga kai Zara tayi ta ce, "Ni dai gaskiya ba zan iya ba, sai dai ke ki je ki masa magana." Miƙewa Husna tayi ta ce, "Zan ma Hubbi magana yayi mai magana." Taɓe baki Zara tayi ta ce, "Ke kika sani, ni dai ba zan mai magana ba." Sai da ta buɗe ƙofar ta ce, "Ke ma za ki sani ai ba a yi wani event sosai a bikin ba, daga bridal shower sai Mother's Day wanda su Ammi suka shirya. An dai yi shagali daidai gwargwado. Ranar Asabar ƙarfe 11:30 na safe aka ɗaura auren Umar Abdullahi da amaryarsa Fatima Ja'afar akan sadaki 100,000. Dan ba su tsawwala ba tunda albarkar aure ake buƙata ba tsadar auren ba. Can na hango muku ango an sha babbar riga, yayi kyau fiye da tunaninku, fuskarsa ba a haɗe take ba, ba kuma a dariya ba. A cikin gida kuwa amarya ta yi kyau kamar ba gobe, an sha shagali da hotuna. Can na hango Kaftin Umar ana fans ana wawan shinkafa tunda kun san fa mun dai gun cika gun da shinkafa. Daga nan ƙarfe 5 na yamma aka ɗauki amarya zuwa gidanta bayan ta sha nasiha daga gun duk wanda ya kamata. Gida ya haɗu kamar me dan ba a ƙananan kuɗi aka kashe gun zuba kaya ba. Zara ta sha kuka kamar ranta zai fita. Babban damuwarta shine yanda ba auren soyayya suka yi da Umar ba. Ƙarfe 8 Umar ya shigo gidan inda Husna, wacce ita kaɗai ta rage, ta yi mata sallama. Riƙe mata hannu tayi tana kuka, daurewa kawai Husna tayi ta cire hannunta daga nata ta fita don Jabir na jiranta a waje. Zama yayi a gefen gadon yana sauraron kukanta, cikin ƙasa da murya ya ambaci sunanta, "Zara." Wani irin yar ta ji saboda yanda ya ja sunanta, bata ɗago ba bata kuma amsa ba. Bai damu da rashin amsawar tata ba don ya san a halin da take ciki da wuya ta amsa mai maganar sa. Ci gaba da cewa yayi, "Ina son in fara baki haƙuri game da yadda aurenmu ya kasance. Na san dukkanmu ba mu yi tsammanin hakan ba, amma mu yi haƙuri dukkanmu mu zauna lafiya. Na san biyayyar da muka yi ga iyayenmu ba zai tashi a banza ba. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Cike da mamaki ta ɗago tana kallon sa, bata taɓa tunanin hakan daga gare shi ba. Ina duk tunanin da ta yi zai zo ya zazzage ta ya kuma rinƙa bata wahala. Amma sai ta ga ba haka ba ne. Allah sarki. Tun ba yau ba ta san ya Umar da biyayya, da wuya na gaba da shi ya saka shi abu ya ƙi biyayya, sai dai in ya ƙetare dokokin Allah, balle kuma iyayensa. A hankali ta ce, "Insha Allahu yayi." Miƙewa ya ce ni na ce ya ce, "Ki tashi ki yi wanka ki canza kayan jikinki." Amsawa ta yi da to, sai da ya kai bakin ƙofa fita daga ɗakin ya ce, "Sai da safe." Amsawa ta yi da Allah ya tashe mu lafiya. Ta ji daɗi har cikin ranta da ba a cikin ɗakin zai kwana ba. Ji ta yi hankalinta ya kwanta tare da tarin mamaki, wai yau ya Umar ne ke mata magana cikin sanyin murya ba tare da hargowa ko faɗa ba kamar yadda ya saba musu ita da Husna a gida. Sai da ta yi wanka ta shirya cikin kayan bacci masu kyau, riga da wando cikin waɗanda aka saka mata a lefe. Sai da ta yi addu'a sannan ta kwanta. Washe gari ana kiran assalatu ta tashi daga bacci. Duk da cewa ba ƙaramin gajiya ba ne a jikinta. Sallah tayi ta zauna tana addu'a sai da ta gama duk abin da take yi. Sannan ta koma ta kwanta da a gajiye take sosai, ba ita ta tashi daga baccin ba sai ƙarfe 8:30 na safe. Sannan ta farka daga bacci, wanka ta yi sannan ta shirya cikin atamfa, riga da siket ɗas ta fito da ita. Kana ganin ta kaga sabuwar amarya. Sai da ta gyara gidan sannan ta fito falo, tadda shi tayi a zaune akan kujera yana shan kofi. A hankali ta ƙaraso falon, tsugunawa tayi ta ce mai, "Ina kwana?" Amsa mata yayi kafin ya ƙara da cewa komai. Aka yi knocking shine ya miƙe ya je ya buɗe. Direban gidansu ne ya gani ɗauke da basket ɗin abinci. Gaisawa suka yi sannan ya amsa tare da mai godiya. Da kanta ta yi serving ɗin shi ya zauna ya ci, ita dai bata ci ba kuma bai mata magana ba dan ya san in har tana jin yunwa za ta ci ne. Bayan ya gama ya shirya cikin manyan kaya masu kyau ya fita. Baki suka fara yi, ta ji daɗi sosai don dama ba ta son yawan shirun. Haka suka ci gaba da rayuwa suna respecting juna daidai gwargwado, amma dai bai taɓa neman ta ba. A yau ne ya ƙudurci aniyar zai kawo ƙarshen dukkan wannan abun. Yana dawowa daga ofis wanka kawai yayi ya shirya cikin ƙananun kaya ya fito falo. Kallon shi tayi tace, "Ya ga abincin nan." Miƙewa ya nufi dining ɗin, ita tana gaba shi kuma yana bin ta a baya. Yadda take tafiyar kaɗai ya saukar mai da wani irin matsala. Wani irin sha'awar ta ne yake fusgarta kamar ya je ya rungume ta haka yake ji. Jan kujera tayi ya zauna.
Kallonsa tayi ta ce, "Yaya, ya na ga jikinka duk a sanye ne, lafiya baka da lafiya ne?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Lafiya ƙalau, zuba min." Zuba mai tayi ya fara ci, ita ma kujerar ta zuba, ganin har yanzu bata zuba abincin ba yasa ya ce, "Ke ba za ki ci abincin ba ne?" Girgiza kai tayi ta ce, "Ba yanzu ba, sai anjima." Wani ƙayataccen murmushi ya saki kafin ya ɗebo abincin a spoon ya kai baki daidai bakinta. Kallon ta ya ce, "Oya, open your mouth mana." Cike da kunya ta buɗe, haka ya dinga bata shi ma yana ci. Mamaki kawai Umar yake, ba ma Zara ba, duk ta ga ya wani canza kamar ba Umar ɗin da ya sani ba. Duk ya canza mata, ya zama wani sabo kamar an sabunta shi. Tunda ya fita ba sallar magariba bai dawo ba sai da aka yi isha. Riƙe da leda ABN hannun shi bai tadda ta a falo ba. Don haka ba kai tsaye ya nufi ɗakin shi. Shiryawa yayi cikin kayan barci masu matuƙar taushi. Ɗaukar leta ɗin yayi ya nufi kicin. Sai da ya shirya komai akan tray tare da fresh yogurt mai sanyi, kasancewar lokacin zafi ne. Ɗakin ta ya nufa, a firgice ta waiwaigo tana kallon sa don bata yi expecting shigowarsa ɗakin ba. Kallon ta tayi tace, "Yaya, lafiya, wani abun kake buƙata?" Kallon ta yayi take kallon ta yake yi, ya ji duk tsikar jikin shi ya tashi saboda kayan bacci ne a jikin shi. Ta ganin yadda yake kallon ta yasa ta yi maza ta ja hijabin ta da yake gefe ta sa. Kallon ta yayi ya ce, "Taso ki ci abinci, na ga kwana biyun nan ba kya son cin abinci, kar Ammi ta ga kin rame. Kin rame ta ce bana kula mata da ke, duk kin rame." Kasa Musa mai Zara ta yi, ta sauko da kanshi ya ciyar da ita, sannan ya ce, "Ki tashi ki je ki yi alwala ki zo mu yi nafila sai ki kwanta." Jin abin da ya ce ya sa duk jikinta yayi sanyi kamar wata mara lafiya. Ta tashi ta nufi toilet ɗin. Binta da kallo kawai Umar yayi tana shiga cikin toilet ɗin ta zauna ta yi shiru, ji ta yi ya ƙwalla mata kira, ƙwalla ji ta yi ƙwalla sun cika mata idanuwa. Ta san gagarumin al'amarin da yake tunkaro ta, daman ta san wannan take-taken nasa da take gani da wuya a daren nan mutumin nan ya ɗaga mata ƙafa. Hawayen da take maƙalewa ne suka zubo akan kumatunta. Sharewa ta yi ta yi alwala sannan ta fito. Shi ya ja musu sallah suka yi raka'a biyu. Dafa kanta yayi sannan ya ce, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi." Ya Allah ina roƙonka alheri da alheri, ya Allah ina roƙonka alherinta da alherin da ka ɗabi'arka da kansa, kuma ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da aka ɗabi'antar da ita a kansa. Kallon ta yayi ya ce, "Tashi ki je ki kwanta." Miƙewa ta yi tare da cire hijabinta ta ninke, sannan ta ninke darduma tashi gadon. Miƙewa ta yi ya kashe duka wani abun wutar da ke ɗakin sannan ya hau gadon. Rungumo ta jikinsa ta yi shi take jikinta ya fara rawa. Bakinsa ya kai daidai kunnenta ya ce, "Nutsu mana." Girgiza kai ta yi jikinta yana ƙara tsananta ta ce, "Yaya, tsoro nake ji." Ba tare da ya bari ba ƙara cewa komai ba ya haɗe bakinsa da nata. Tun tana dukansa akan ya ƙyale ta har ta fara mai kuka. Bata tsinke ɗamarar ba sai da ta ji ya karanto Bismillahi Allahumma jannibna shaytan wa jannibna shaytana ma razaqtana. Da sunan Allah, ya Allah ka nisantar da shaiɗan daga gare mu kuma ka nisantar da shaiɗan daga abin da ka azurta mu da shi. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, sai da ya samu nutsuwarsa sannan ya tuna da ɓarnar da ya jawo ta jikinsa ya ce wa Allah ya yi miki albarka Zara. Addu'o'i ya dinga mata wanda har sai ta ji kukan ya tsaya mata. Da duka mata za su yarda da yadda mijin ke ji cikin zuciyarsa yayin da ya riski matsayin budurwa. Da ba wacce za ta yarda ta zubda mutuncinta da kanshi ya gasa ta a daren. Sai da ya tabbatar komai ya daidaita sannan ya koma bacci. Sai da suka makara tashi daga bacci washe gari saboda ba su kwanta da wuri ba. Gaba ɗaya ta kasa haɗa ido da shi don wani irin kunyar shi take ji. Ta kasa haɗa idanuwa da shi. Bayan sun idar da sallah da kanshi ya ɗauke ta ya maida ita saman gado. Kallon shi tayi tace, "Zan je in haɗa breakfast ne." Wani ƙayataccen murmushi ya saki tare da tarin ƙaunarta a zuciyarsa. Ya ce, "Baby, yau ki huta, ni da kaina zan haɗa miki breakfast." Cike da mamaki take kallon sa. She cannot believe wai yau ya Umar ne yake ririta ta haka. Kiss yayi mata a goshi tare da cewa, "I love you, baby." Rufe fuskar da ta yi cikin matsananciyar kunya, bakinsa ya kai daidai kunnenta ya ce, "Wannan kunyar taki tana burge ni, amma fa ki rage ta don yanzu bana buƙatar ta." Ƙara nannaɗewa ta yi cikin ƙirjinsa ta kasa cewa komai. Bata taɓa tsammanin cewa ya Umar is so romantic kamar haka ba. Ji ta yi wani soyayyarsa na ƙara cika zuciyarta, ita kanta bata san sanda soyayyar bawan Allah nan ya shige ta ba. Kawai tsintar kanta ta yi cikin kogin soyayyarsa tsundum.